من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta safiyar Laraba, wanda yau cikin amincewar Allah subhanahu wa ta'ala ga mu cikin Masjidu Nurul Islam, inda muke zaune majalisi na ɗaya a cikin watan Ramadan a wannan shekara wanda hijira take da shekaru 1442. Cikin yardar Allah Maɗaukakin Sarki, idan muka duba tamkar bai wuce jiya ba, muka rufe muka ce sai in Allah ya kai mu baɗi, ga shi fa baɗi ta zo. To haka fa da ake cewa gobe ƙiyama, gobe ƙiyama, to ƙiyamar za ta zo kaga kamar jiya da ka zo duniya. Wannan ba ƙaramar aya ba ce. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarin godiya tare da roƙonsa dacewa Allah ya sa wannan aiki ruwan da take ta midiya ta zo nan waya. Wato, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Muna kuma godiya kamar yadda Allah ya taimake mu muka yi cincirindo muka rufe wannan tafsiri ba kasala ba latti. Yanzu kuma gashi mun buɗe ba kasala ba latti, mun cika masallaci da waje. Allah ya sa har ƙarshen watan Ramadan ya zama haka. Bismillah Malam Musa. Har ƙarshen watan Ramadan ya zama haka. Kada shaiɗan ya yaudare mu, tafiya tana tafiya a ce mun ja baya. Aikin alkhairi so ake ko da yaushe mutum ya ƙara himma ba ya rage himma ba, canja zama kai. Allah taimake mu. To ba wani bayani da za mu tsaya yi, kawai tinkara Ƙur'ani za mu yi da karatu insha Allah. Ba wani ɓata lokaci, don mun tsaya a bara a ƙarshen aya ta 59, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna sa'ata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Kun ga ayar abin da ta karantar da mu ko? Alƙiyama fa ba shakka za ta zo. Kamar yadda bara muka ce baɗi za mu dawo, gashi baɗi ta zo. To haka kuma ranar gobe ƙiyama za a yi kaza, wata ran kwatsam haka za ku gamu a filin tashin alƙiyama. Inna sa'ata la'atiyatu, lalle alƙiyama mai zuwa ce, la raiba fiha, babu shakka ko kokonto cikin sha'anin zuwanta. Sai dai walakin na aksaran nasi, mafiya yawan mutane, la yu'minuna, ba sa imani da alkiyama, shi yasa suke yin abun da suka ga dama. Mazanmu da matanmu muna da shagala, ba ma tuna alkiyama fa tana nan kamar gobe, sai muna ta yin abun da muka ga dama. In shaidan ya zayyana mana abu a zuci, kawai sai mu yi mu aikata. Wani lokacin wani abu kankani sai ya tunzura zuciyarka har ka bar alheri mai yawa. Wannan manta alkiyama ne ke kawo haka.
Amma idan mutum bai manta alkiyama, don wani abu da zai shafi zuciyarka na duniya, to kar ya taɓa maka addini. Don wani abu ya sosa ma zuciya wai har ka watsar da wani aiki da kake na addini ko ka rage tafiyarka a yanda kake yi a addini, matsala ne babba. Duniyarka daban, lahira daban. Shi yasa Allah ma ya raba su, ya ce atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma a ƙarshe a suratul a'la ya ce walal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alheri, ita ce kuma wanda ba ta ƙarewa. To don haka ka shagala da abun da ba zai ƙare ba, barin abun da zai ƙare. Domin abu mai ƙarewa in ka shagala ka bar abun da ba zai ƙare ba, to sunanka asararre. Don za ka zo kana ta neman duniyar ta ƙare ta barka kuma baka nemi lahira. Alƙiyaman nan kuma kamar ta zo, la'atiyatul la raiba fiha. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan aya da muka kwana a kanta ta zame mana aya, dama aya ce wanda za ta daɗa tunatar da mu ko da yaushe aikinmu na alkhairi kar mu ja baya, mazanmu da matanmu, iyaye da yara, yayu da ƙanne, kowa ya gyara zuciyarsa don a tabbatar da sulhun rayuwar duniya shine sulhun rayuwar lahira. Tashin hankali da rikici na duniya shi zai sabbaba maka tashin hankali da rikicin lahira. Duk wanda a duniya ya sulhunta da abokan zamansa ba ya da matsala tsakaninsu, to a lahira ma zai samu sulhu, ba zai samu matsala ba. Duk wata matsala da kake gani a lahira, ko kuma in ce da za ka gani ko da zan gani ko da za mu gani, ta ta'allaka ne da duniya. Don duniya nan ake shifka sai a je lahira a girba. In ka shifka riɗi shi za ka girba da kaka. In ka shifka masara ita za ka yanka da kaka. In shinkafa, in alkama, in acca, in rogo ka dasa ba za ka samu masara ba. Kun fahimci wannan? In kuma ka bi kana farauta da kaka fa ba za ka girbi komi ba. Iyakaci ɗan zomayen da ka bi kana bugewa su ne rabonka. Da kaka kuma ka ga motoci suna dawowa da amfanin gona, kai kuma sai doguwar bindiga.
Baushi kenan.
To don haka a lahira ka tsaya ka yi noma, nan ne filin noma. Nan ne filin noma. Menene noman? Addini. Ka noma addinin ka yi tas, ka yi karatu ka san shi, ki yi karatu ki san shi, kar ki zauna da jahilci, kar ka zauna da jahilci. Jahilci ba abokin tafiya ba ne, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duk abin da za ka yi, ka yi tambaya a cikin addininka don ka yi shi yadda zai amfane ka a lahira. Da yawa wanda zai rayu yana addinin amma ya je lahira a ce masa wannan ba mu muka saka ba, ba haka muka ce ka yi ba, baka karanta shi ka yi shi yadda muke so ba. Kaga sai ya zama asara. Allah ka kare mu. Sannan duk abin da za ka yi, matsalar duniya kowace iri ce, kar ka ce tafi ƙarfin Allah, ka dukufa ka zauna da daddare, ka yi nafila, ka yi ta gaya wa Allah, kana roƙon Allah. Ɗanka ne ya karkace, roƙi Allah. Ɗanki ne ya karkace, ki roƙi Allah. Ƙaninka ne ya karkace, ka roƙi Allah. Ƙaninki ne ya karkace, ki roƙi Allah. Mijinki ne ya fannare, gaya wa Allah. Matarka ce ta karkace, ka gaya wa Allah. Allah shi ne jin du'a'i ne, kuma shi ba zai zo ya fallasa ka ba da rana ya ce ni na taimake shi, ai da kaza ya wargaje mishi, ni na mar. Kar ka ruga gun boka. A'a, kar ki je gun boka. A'a, kar ka je gun malam boka. Kar ki je gun malam boka. Da irin waɗannan abin da ya kama da haka, doshi Allah shine abin da ayar za ta karantar da mu a darasin da za mu tashi bana. Roƙon Allah. Allah shirye yake shi ko da yaushe dama, ba wai sai ya shirya ba, zai amsa addu'ar mai roƙonsa. Shi yasa ya ce,
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya kare mu. Girman kai rawanin tsiya ne. Duk mutumin da yake da girman kai a ka gwargwadon zarra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba, sai ya je wuta.
Ko da zai je aljanna sai ya je wuta. Duk matar da take da girman kai gwargwadon zarra, ko za ta je aljanna sai ta je wuta. Girman kai yana hana mutum tinkara aljanna kai tsaye. Yawanci abin da yake hana mu wato samun shiga aljanna da wuri yawanci girman kai. Don abin da ya hallaka shaidan ma kenan. Lokacin da Allah ya ce ma shaidan da shi da mala'iku gaba ɗaya, isjudu li adama, ku yi wa Annabi Adamu sujuda. Gaba ɗaya mala'iku ba su yi girman kai ba, suka yi sujuda. Amma shi shaidan sai ya ƙi, ya tsaya kawai ƙiƙam. Allah ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Me ya hana ka kai wa abin da na halitta da hannuna sujuda? Iblis ya ce wannan ɗin zan wa sujuda, ana khairun minhu, wallahi na fi shi. To yanzu wani fa yana ganin yaron gidansa ne wai ya fi ƙarfin ya ce masa ina kwana, sai dai shi yaron ya ce masa ina kwana. Wai huwa khairun minhu, yana ga ya fi shi. Kuma idan yaron gidanka ɗin zai barka kai kaɗai, dukiyarka ta ma yawa. Shi ma ashe yana da amfani a gunka. Yanda kake tuna ka taimake shi, shi ma ya taimake ka. Wata yanzu akan ta gaida kishiyarta, ai ita uwar gida ce, kishiyar ta zo ta same ni, ai ni ce babba. Girman kai, wai ana khairun minhu. Kin yi koyi da shaidan. Wanda duk ya riga ya gaida wani shine mai alkhairi. Kun gane wannan? Sannan kuma wa kane waye dukkan a sa girman kai in abu na addini ne. Sannan kuma idan kishiyarki ta zo da ilimi, ki yarda ta karantar da ki, kar ki girman kai. Ki rasa wanda zai karanta da ni sai wannan. Yaushe ma? To girman kai ne zai hana ki shiga aljanna. In matarka ta zo da ilimi, ka yarda ta karantar da kai. Kwarai kuwa malam, ka yarda. Inda son samu ne kamar kai ya kamata. To amma in aka samu akasi, aka samu akasi ba, to kai alhamdulillah ka gode wa Allah. Shehi a gida kenan. Shehinka a gida sai ta karantar da kai. Lokacin da take karantar da kai tana faɗi kana na'am, yarhamikillah, na'am, akramakillah, na'am, tana fassara ma. In an gama kuma to sai ka koma kuma mai gida.
Yawwa.
Lokacin karatu ka bata girmanta. Lokacin da aka gama kuma ta dawo, to yanzu kuma miji ne fa, sai a baka girman ka kai ma. Don Allah in aka cire wannan girman ka ba za a ji daɗi ba. Eh, sulhun duniya shine na lahira. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce rabbukum, Ubangiji, bai ce wa qala Allahu ba. Don ya nuna maka Allah mai renonmu shi yake cewa mu roƙe shi. Domin idan ya ce Allahu ya bambanta da Rabbu, don Rabbu idan ya ce shi ne mai ni'imta ka, kaga za ka fi tunawa, shi yake muku ruwan sama. In ruwan saman ya zo shi yake muku tsiro, in tsiron ya tsiro shi yake girmar da shi, shi yake nunar da shi, shi yake ba ku numfashi, shi yake ba ku rayuwa mai daɗi, iska mai sanyi, iska mai zafi, zafin rana, ranar kanta, farin wata, haskensa, taurari, kwalliya a sama, gajimarai, fa'idarsu, da dai abin da ya kama da ababen hawa da Allah ya fore muku, da dabarun yadda za ku sarrafa abincin in an kawo shi gida a maida shi mai daɗi, yadda ya muku ‘ya'yan wasu itatuwa su zama mai, wa'yansu dabbobi ku yanka don ku sa a cikin abincinku ya zama romo. Duk waye mana wannan? To shine ar-rabbu. Kaga idan aka yi amfani da rabbu, za ka fi tuna cewa eh lalle wannan ya kai a roƙe shi, tunda shi yake wannan. Wa qala rabbukum, lalle Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni. Shi fa har kira yake a roƙe shi. Yanzu kai in mai kuɗi ne zaka tura bamba da ya riƙa bi layi layi a unguwanku, duk mai son wani abu ya zo ya roƙe ni in bashi. Kun taɓa jin wani wanda ya haka? Sai Allah. Shi talla yake yi, wanda yake so duka ya roƙe ni zan bashi. Ka san shi ɗan adam in ka matsa kana roƙonsa sai ya kusata da kai. Shi kuma Allah in kana yawan roƙonsa sai farin ciki da kai.
In ka daina roƙonsa kuma nan ne zai fushi da kai. Shi yasa ya ce Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa bani ya adamu hina yus'alu yaghdibu. Shi Allah subhanahu wa ta'ala in kana roƙonsa, kana yawan tambayansa, ka matsa ko da yaushe addu'a roƙonsa kake yi, to shi a lokacin zai yi farin ciki da kai. Farin ciki yake yi da kai. In kuma ka daina roƙonsa, yaghdibu, sai ya fushi da kai. To bani ya adam fa hina yus'alu yaghdibu, lokacin da ake roƙonsa yake fushi shi kuma. Shi ɗan adam kenan akasi. Shi ɗan adam in ka matsa mar da roƙo sai ya fushi. Shi kuma Allah in ka matsa, in ka daina roƙonsa ne zai yi fushi. To shi yasa ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Astajib lakum, zan amsa muku. To amma aya suratul Baqara ne ko? A wace sura ne ya gaya mana daidai? Wai za su alaka ibadi. Karanta mana aya. Subhanallah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'awata da'i idza da'ani. Falyastajibu li, shine sharadi. Ujibu da'awata da'i, zan amsa kiran duk mai kirana, amma da sharadi, falyastajibu li, su ma su amsa mini. Don na kira su zuwa ga kaɗaita ni, tauhidi, ba na son shirka, su bi annabi na, ba na son a kaucewa annabi na, a bi sunnarsa, ba na son bidi'a, to kuma ku zama haka. In kuka bi Allah da annabinsa, to ni kuma in kun roƙe ni zan amsa. Amma kuka kaucewa Allah, kuka kaucewa manzon Allah, to ku sani ba ba ruwan Allah da ku. Falyastajibu li wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum ananne yarshuduna, za su samu rabo. La'alla in Allah ne ya faɗa, karkace wataƙila, ba maganar wataƙila, kawai tabbas ne za a samu shiriya in dai har an bi Allah, an bi manzon Allah, an yi imani da Allah, an yi imani da manzon Allah. Rayuwa ta kai inda ta kai, wai yanzu don ka yi imani da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce rukunan imanin ka ba su cika ba, sai ka yi imani da shehuwa ne da shehuwa ne. Ka yarda da Allah da annabinsa shine sharaɗi kawai. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Sai ya ce innal lazina, amma kaga waɗannan da yastakbiruna, suke yin girman kai, an ibadati, game da addu'a ta, ibada ta. Addu'a ibada ce. Don da Allah ya ce ud'uni astajib lakum, sai ce to amma masu girman kai akan ibadata. Kaga addu'a ibada ce, sallah ibada ce, azumi ibada ne, hajji ibada ne, sada zumunci ibada ne, zamantakewar aure tsakanin miji da mata ibada ne, kyautatawa mata ibada ne, kyautatawa miji ibada ne, tarbiyyar 'ya'ya ibada ne, biyayyar da 'ya'ya za su yi wa iyayensu ibada ne. Wato kyautatawa 'ya'yan da tarbiyya da ɗora su akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, sada zumunci ibada ne, kyautatawa makwabci ibada ne, kyautatawa makwabciya ibada ne. Duk wata harka da ka sani wanda Allah ne ya ce ai in kai ibada ne. To wasu suna girman kai. Innal lazina, kaga waɗannan da yastakbiruna, suke girman kai, an ibadati, game da ibadata, to sai da huluna jahannama dakirina. Lokaci kadai ake jira su mutu, su yi zaman barzakhu, su tashi, su je filin alkiyama a rangada su zuwa gidan wuta. Duk mai yi wa ibadar Allah girman kai, wai ni na fi ƙarfin in yi karatu, na girma, karatu yanzu sai dai yara. Ko? A'a, ai na fi malamin bai da komi. Yanzu idan da ina da kuɗi, Malam Musa, duk waɗanda muka zo muka ɗan yi darasi, in na ɗan yi haka na haka, hin bashi 10,000. Wallahi ba zai bashi ba, dauri ba wanda zai bari ya zauna masa a filin shi.
To ya zan yadda wani ya karɓa min 10,000?
Eh, amma da yake shi bai da komi.
Aka ɗaukar nawa.
Ko? Shi karatun kawai zai gaya ma.
Eh.
Ba ka maganin kiman shi, kuma ba mai kima kamar sa wallahi. Duk wanda zai maka tarbiyyar addini, shi yasa aka ce duk duniya ba kamar annabawa, bayan su ba kamar malamai, bayan su ba kamar iyaye.
Bayan su ba kamar maza ga matayensu. Sauran kuma sai ka bi daga shi sai wane, sai wane, sai wane. To duk mutumin da yake wa addini girman kai, ku duba dai ku ga yadda dattawan nan suke, kullum muke karatun nan suna zaune. Ga mukami na rayuwa na iyali, ga mukami na sarauta, amma suna nan muna zaune da su. Wani kuma ba da mukamin komi. Sannan muna da mai kuɗin da yana nan ko da yaushe, kuma in kuɗin ne a garin nan kowa sai dai ya sallama, amma kullum yana nan. Wani kuma bai da tamma, bai da tamma sai girman kai.
Wani wani tamma.
Tamma wani kuɗi ne na da wanda bai kai ƙimar da za a faɗi ba, bai kai taro ba.
Ko kuma bai.
Sai girman kai, shi ba zai zo karatu ba. Girman kai wa za ka yi wa ƙur'ani, girman kai za ka yi wa hadisan manzon Allah, girman za ka yi wa kai za ka yi wa furu'a. Ya zan yi sallah malam, ya ake alwala malam, ya ake yin kaza ya faru a kasuwa ta malam, ni ne aka zo muna ciniki sai kaza ya faru, me ya kamata in yi, hakan ya halatta malam? Babu, wai shi ai ɗan kasuwa ne, yana ganin malami bai iya kasuwa ba. Wallahi ƙarya kake yi, ba wanda ya san kasuwa kamar malami.
Eh?
Kai kawai ka iya dai kwamacala da shiga da fita, amma kai da ba za ka gane wannan mustahabbun ne, wannan makaruhun ne, wannan halalun ne, wannan jaizun ne, wannan mandubun ne, wannan ba ka sani ba. Eh? Ya kamata kuma ka sani, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Waɗannan da kuke rena su suna zaune a zaure, suna kwance ba su iya ko sa riga ba. Wallahi in abu yake ce maka a kasuwa, ka je ka tambaye su ka ji labari.
Eh?
Yanzu nan za su kunyata ka, he ka ji ashe cikin haramun kake. Kai kuma kana cewa haba, wannan sabo ne, bai san kasuwa ba wallahi. Ai ba haka ake kasuwanci ba. Irin wannan ai za ka bata mana kasuwanci, wai yayi gaskiya. Eh, yayi gaskiya, wai zai bata musu kasuwanci. Ko kuma ya tashi in ya je sai ya ce nawa kake sai da kaza, in ya ce kaza ne, ce ka shiga uku. In kana sayar da haka za ka faɗi. Ka ƙara farashi, yanzu mu kaza muke sayarwa. To ina ruwanka tun da kai mugu ne, ka ƙyale wani ya yi sauƙi mana. Amma ka riƙa bi wai kai kowa sai ya zama mugu. Tun da kai kana tsada, wai so kake kowa ya yi tsada. Ce wa'annan duk ba su iya kasuwa ba wallahi, duk sun zo sun bata mana kasuwanci. Da muna cin moriyar wannan sana'a, amma tun da irin wa'annan kawai suka shiga kasuwancin nan ya lalace, ba wata riba kirki yanzu. To wannan shine iya kasuwa? To ya kamata 'yan kasuwa su gane watan Ramadana ya zo, matuƙar ka san akwai riba to ka rage farashi don bayin Allah su samu sauƙi, kai ma sai Allah ya sauƙaƙa ma. Kar ka ƙara farashin siga wai don yanzu dole a sha suga. Wai jiya za mu sai ruwa, wai masu ruwa suka ce sai jaka, tunda azumi ya zo sai jaka. Ka ji fa? Kuma 150 ake sayarwa fa, amma wai yanzu tunda Ramadana ya kama, su maimakon su nemi albarkar Ramadana ko Allah zai sassauke maka, kai da kake tura abu da wahala. Maimakon ka nemi sauƙi, wai tunda Ramadana ya zo mu yanzu sai 200. Wai sai 200, to yanzu ko 200 aka saya, me 200? Wanda ya saya 150, 200 za ta gagare shi. Amma da bai kamata a ce a Ramadana za ku ƙara ba, da sai Ramadana ya wuce.
Wai ya ne wala a lokacin.
Ko eh?
Wai ana shan wuya a lokacin.
To ana shan wuya a lokacin daɗin ma wani sai wani bai ci ba, yana riƙe da gyaɗa. Eh, ai lokacin Ramadana ka nemi albarkar Ramadana tana da yawa. A ce kai ma a sana'ar ka ka buɗa wa Ramadana kaɗan don ka samu rabo. Kun gane wannan? Ku riƙa bubbuɗawa, ku riƙa buɗawa ƴan uwa, kai ka buɗa, ni na buɗa, shi ya buɗa, wance ya buɗa, sai ka ga albarka ta yaɗu. Kuma wallahi abin da Allah zai baka. Yanzu akwai wani bawan Allah a nan, mai sai da fiya wata. Duk shekara in Ramadana ya zo, naira biyar biyar zai sai da mai sanyi. Da a lokacin shi a baya ɗan kes ɗinsa yake, iyakacinsa yana ɗan sai da ‘yan katin waya, sai ɗan yanzu ya fi kowa ciniki in Ramadan in ya zo haka za a ga layi da magariba, kusa da magariba. Shi in lokacin ya yi maimakon ruwa mai sanyi, wasu ma har suna ca 20 mai sanyi. To shi sai ya ce mai sanyin go 5.
Biyu goma.
Ramadan yana wucewa sai ce to ruwa ya dawo gomansa. To ba mu san bana ba da yake an ƙara farashi daga kamfani, amma haka yake shekarun da suka wuce, biyar biyar. Don Allah wannan albarka, wa ya san alherin da zai je ya tarda a lahira? Duk wanda ya buɗe baki ya sha da ₦5 ɗinsa ba a ciki. Wayo ya mana ba mu sani. Duk sanda ka buɗi fiya watan nan ka tsotsa ka ji sanyi ka ji daɗi, to da biyar ɗinsa a ciki. Don biyar ka bashi, biyar ɗin sadaka ne. Sai ka ga mutum mai kuɗi ya zo an bashi sadaka bai sani.
Kuma ya ce sai yayi.
Eh, an sauƙaƙa ne saboda Ramadana, inda zaka gane sadaka jariya ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Kar ka yadda ka zama mugu bayan kayi mugunta kuma ka riƙa bin ƴan kasuwa kana tambayar nawa suke sayarwa, kana tsorata su. In kana haka ba za ka ci komi ba. In kana haka ba ribar da za ka samu. Kar ka kuskura ka zama sanadin bala'i. Allah ya taimake mu. Girman kai bai da kyau, yan uwa. Mu zama marasa girman kai. Duk mutumin da ya yi girman kai sai Allah ya kaskantar da shi. Wanda kuma ya yi rusunar da kansa ya zama shi ba kowan komi ba ne a rayuwa, amma kuma akwai kimar, to sai Allah ya ɗaga shi. In ka ce za ka ɗaga kanka kuma Allah sai ya rusunar da kai. Me yasa wayansu sai ka ga mutum sai ya yunkuro kaman zai tafi, kaman zai tafi, sai ya rufta, kaman zai tafi, kaman zuciyar ba ta da kyau, ba ta da albarka. Shi yasa kasuwancin sai an tafi, an tafi, sai a rusuno, sai an tafi, sai an tafi, a rusuno. Ga coge ga algushu. Allah ya kare mu. Allah ya ce innal ladzina, waɗannan da yastakbiruna, suke girman kai, an ibadati, game da ibadata, sayadkhuluna jahannama, da sannu za su shiga wutar jahannama, dakirina, suna kaskantattu. Ya zo a hadisi tabbatacce, ranar tashin alkiyama masu girman kai Allah zai mai da halittar su tamkar zarra. Zarra kuma wani abu ne kankani, idon duniya bai ganin shi, sai an sa irin tabaran hangen abun da yake kusa da babu sannan a gan shi. Amma a lahira komi kankantar abu fa ɗan adam ganin shi. Don wa basaruka yawma hadid, haka Suratul Qaf ko tace. Duk mutumin da ba abun da a duniya idonka ba zai iya gani ba, ranan za ka gan shi. Aljani a duniya ba za ka iya ganin sa ba, to a lahira za ka gan shi. Mala'iki a nan ba za ka iya ganin shi ba, a lahira za ka gan shi. Mala'ika sai dai ya canja kala ya zo a mutum. Aljani sai dai ya canja kala, ko ya zama maciji, ko kadangare, ko biri, ko kare, ko dai wata halitta jaki-jaki ka gani. Amma idan da aljani zai fito maka ya kasau yanda halittarsa take, in ka gani to ba kai ba zama cikinmu. Yau don ba za ka ba da labari ba, ko ka zama mahaukaci ko ka mutu. Amma ka dawo kana da hankalinka kana ba da labari ka ga aljani kuwa? Sai dai ya fito maka a kare baki, ko ka ga jaki, ko ka ga wani abu, ko ka ga wani mutum ya girma wanda baka gane kanshi ba. Yanzu a nan kuna tsammanin ba aljanu? Suna nan musulmai, duk sanda ake karatun Alkur'ani aljanun musulmai suna halarta, mala'iku suna halarta, amma Allah ya rufe idon mu ba ma gani. Wa khashafna anka aka. Amma a lahira sai a yaye maka wannan shamakin da yake hana ka ganin aljani, rannan za ka gan shi. Da yake hana ka ganin mala'ika, rannan za ka gan shi. Duk wani abu da kankantar sada idon ka bai iya gani, rannan za ka gan shi. Wa kashafna anka aka, sai mu yaye maka rufin da ya hana idonka haske. Wa basaruka yawma, ganinka a rannan sai ya zama hadid, mai kaifi. Inda za ka hango a duniya, wane kai ka hango shi? Allah ka taimake mu. To don haka za a mai da halittar mai girman kai kamar zarra, sai kowa, kowace halitta ta yi ta taka shi. Gashi kuma in ka kalle shi suran mutum gare shi, gashi kuma ɗan cukui. Yanzu idan a ce ka dubi wani kiyashi, sai ka leƙa sai ka gan shi da hannaye yana tafiya da ƙafa. Kai ba ma wannan ba, a yi wa wani halittar da bata wuce kurege ba, sai ku haɗu akan hanya. Mutum ne da fuska da komi, yana magana da ƙafafu, har ya sa riga da aikin wuya, amma girmansa bai wuce kurege ba.
Wallahi ba zan tsaya ba.
Ya za ka yi?
Wallahi ba zan tsaya ba.
To a lahira haka mai girman kai za a maida shi cikui, Ya kasa kiyashi girma, amma in ka gan shi mutum ne. Don idonka yana da kaifin gani, za ka gan shi. Ana ta taka shi yana tashi kuma ba zai karye ba. Dole Allah ya riga ya yi, sai ya sha wulakanci saboda duniya ya yi girman kai. Ya ɗaga kai shi wani ne. To a can kowa ya ta taka shi, kowa ya ta taka shi, ana bankasa. Shi yana ƙarƙashin mutane saboda girman kan da ya yi a duniya. Saboda girman kan da ta yi a duniya. Shi yasa shaiɗan ya ga ina ne ya fi ko ina tsoka a rayuwa inda zai hallaka mutane maza da mata, sai ya ga gara ya sa musu girman kai. In ilimi Allah ya baka, sai ka ɗau girman kai. In mulki Allah ya baka, sai ka ɗau girman kai. In lafiya da ƙarfin ƙashi, ƙwanginka ya buɗe sosai, sai ka ɗau girman kai. In kuma sarauta, ke ka ɗau girman kai. In kana ganin a'a ni kaza ne, ina da abu kaza, kai baka da shi, wancan bai da shi, ni ina da kaza, wance bata da shi, sai girman kai. Saboda ya san akwai wulaƙanci, shi yasa shaiɗan yake sa mana girman kai. Don haka mu ɓata wa shaiɗan rai, mu riƙa cire girman kai daga cikin zukatanmu, mu zamanto mutane normal, masu tawadu'i, masu ƙana'a, masu zuhudu, masu nisantar duk abin da zai sabbaba mana halaka. Sai kaga Allah ya taimake mu. Sannan hakan zai sa mana son juna. Za mu ƙaunaci junanmu. Ba za ka ji mutum ya tsane ka ba don ba ka nuna mar girman kai, ba za ta tsane ki ba don ba ka nuna mata girman kai. Ke ma haka, ni ma haka, shi ma haka, kowa haka, sai kaga an samu soyayya. An fahimci wannan? Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana gayyar mu, musamman a watan Ramadana. In ɗanki ya kangare, ki duka a watan Ramadana ki ta addu'a, Allah ka shirya mun da wani, Allah ka shiryar mun da wani. In kin gama yi wa ɗanki addu'a, ki yi wa ‘yan uwa musulmi ma, ‘ya'yan musulmai duk da suka kangare, Allah ka shiryar da su. Dalilin kin haɗa da na ‘ya'yan musulmai, sai ki ga Allah ya karɓi addu'ar ki ke ma. Wannan ma haka, ni ma Allah ka shirya mun da ‘ya'yana wane da wane sun ƙi kan azanci. Allah ka shirye su, Allah ka ganar da su, Allah kuma ka ganar da dukkan ‘ya'yan musulmai. In muka dage muna haka, ‘ya'yanmu ba za su gagara ba, ‘ya'yanmu ba za su karkace ba, ‘ya'yanmu ba za su fanɗare su bi shaiɗan ba. Sannan bayan muna addu'a, mu riƙa tarbiyya, sannan mu riƙa furta alkhairi gaban ‘ya'yanmu. Karki na ashar ɗanki yana ji, karki ke ashar ‘yarki tana ji, karki ke waƙa ‘yarki na ji, karki ke muguwar kalma ta batsa ‘yarki na ji, ki sa kallo marar kyau har ma ‘yarki ita ma ku duka kuna kallo tare, ki wangale baki ɗanki, ‘yarki ita ma ku yi dariya tare. To waye mai hankali a cikin ku? Don Allah waye zai wa wani faɗa?
Wasu ma rawa za su yi mana.
Wata ma rawa za ta riƙa kwaikwayo, ‘yarta na gani, ko kuma ‘yar in ta tashi tana rawa, ke don Allah ba haka take yi ba.
Wawiya.
Eh, Rahama Sadau ba irin wannan rawa take ba, ga yanda ake.
Ta ita ta bar rawan Allah.
To don Allah ina uwa ana, ina uwa ana? Uwa ke ki uwa ce ke, ki kasa abin da zaki koya ƴaƴanki sai kallo. Maimakon ɗauki allonki, ɗauko takardunki, ba haka ake yi ba. Inda babbaku kika fi ƴarki iyawa, in kuka kaɗaice, gyara mata babbaku. In surori kika fi ta iyawa, koya mata. In kuma ita ta iya, tana islamiya, tana makarantar allo, ke baki samu ba, ke zo koya mini. Rashin girman kai kenan. Yarki yar shekara 7, sai ki ce ta koya miki Fatiha, don ita ta iya. In Allah ya kalli kina haka, sai Allah ya baki aljannar da zaki mamaki saboda rashin girman kanki. Kin sa yarki a gaba kina koyon karatu. Waya ma yake wance na manta, tuna mini. Don Allah wannan karamar mai rabo ne za ta yi haka, ta sa ‘yarta a gaba tana koya mata karatu, ko ɗanta a gaba yana koya mata karatu? Iyaye nawa ne ‘ya'yansu sun fi su karatu, amma ba za su iya ce a zo koya mini. Yanzu a ce ɗanki ne zai koya miki karatu, ‘yarki ce za ta koya miki karatu, bai fi ki je islamiyya ba a matsayinki na matar aure? A ce ga ɗanki ya iya, ai shi kenan, ke Allah ya taimake ki, sai ki ta karatunki cikin rufin asiri, ba wanda ya san ki a layi. Kun fahimci wannan? Yarki ta iya, in ta dawo ku duka karatu, Allah ya taimake shi. Shi ma baba in ya dawo daga gwagwarmaya, yauwa Awal zo karamu. Karamu. Ai mu alhamdulillah, tunda dai mun aifi alheri, Allah ya muku albarka. Wannan rayuwa don Allah ba ta yi kyau ba.
Amma he bombomi kake kai kuma ɗan kan ma da kake masa faɗa ya fi ka. Kai wani irin ɗan iskan ɗa ne? Ga babban ɗan iska tun ba ka da aure baka iya komi ba, har ka tsufa ka aihu baka san komi ba, kana ce masa ɗan iska. Kai ne babban ɗan iska baka sani ba.
Eh?
Eh.
Allah ya saka.
Ai ba wani ɗan iska kamar wanda ya kauce wa hanyar Allah, girman kai ya hana shi addini. Kun gane wannan?
Na'am.
Don haka mu dage mu riƙa karatu. Karatun nan akwai lokacin manya, akwai lokacin yara, akwai islamiyya, akwai na zaure, akwai na jama'a gaba ɗaya wanda ake yi. Amma kai karata rayuwarka kawai a gaba, in ana karatu sai ka kauce wa layi. Shaiɗan ya zama ragamarka kamar raƙumi ba. Sai shaiɗan ya ce a mu bi nan can ana karatu, mu bi can. Wani kuma shaiɗanin duniya zai zayyana masa wayannan in kana jin karatunsu za su maida ka ɗan izala.
Eh.
Da yanzu ƙur'anin ne ɗan izala ko hadisi ne ɗan izala?
Wallahi.
Yaushe izala ta zo duniya? Kullum ina tuna muku wannan. Shaiɗanun mutane ne da ba sa son ka da aljanna ba suke yaudarar mu da wannan. Ƙur'ani tun kafin a ce an yi Najeriya akwai shi. Hadisan nan da muke karantawa tun kafin a yi Najeriya akwai shi. Izala kuma a Najeriya aka sa sunanta, aka raɗa mata suna, ko ba nan ba ne?
Kanan.
To kawai mutum yana so ka halaka sai to shi kuma wancan ɗin da yake cewa ka je ɗan ɗariƙa. A ina ne ƙur'ani ya ce a yi ɗariƙa?
Babu.
A ina ayar take, ina hadisi? Kai kuma ka yi can. Shaiɗan ne kawai yake so ya hana ka ayoyin ƙur'ani, hadisai. Duk inda ka ji ba za a karanta maka tatsuniya ba, ba za a baka girman wani mutum ba sai Allah da annabi. Wallahi ka tsaya ku. Ba mu da wanda ya bi manzon Allah. Yaudara ce ta duniya. Turawa da Yahudawa sun shiga musulunci, sun karanta shi, suka rasa ya za su yi su hallaka mutane, su raba su da Qur'ani, su raba su da sunna, su raba su da tafiyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka riƙa yin mafarkin ƙarya, kamar yadda muka karanta a tarihin Bulus, yadda ya bata addinin Annabi Isa. To haka mu ma sai mutum ya farka ya ce annabi ya aiko shi. Ya ce ai wannan tafiya ita ce tafiya, waccan tafiyar ƙarya ne, wai yanzu ne an yi annabi da mafarki. Babu wata ɗariƙar da ba a mafarki aka same ta ba. Amma sunna ƙarya ne mutum ya ce a mafarki aka ga sunna. A wahayi ne, Allah ne ya saukar. Ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasula. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ko sannan ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yace duk mutumin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa mu'minai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi wa menene ghayra sabilil mu'minina, sai ya bi hanyar waɗansu wanda ba sahabbai ba, to nuwallihi ma tawalla, sai mu sa masa ƙaunar abun da ya bi din. Kawai yayi tabi ya ji ma kwata kwata bai son inda ake cewa qala Allah, qala Rasulullah, kullum sai ji imani da wa'ancan din karuwa yake yi. Allah yake don mu kona shi, sai mu jibinta masa abun da yake so din, nuwallihi ma tawalla, ƙarshe wa nuslihi jahannam, sai mu sa shi a wutar jahannama. Sai ce wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni. Allah ya kare mu. Allah ya ce lallai ku roƙe ni in amsa muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul kudusi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin thumma mas'aluni fa ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa mimma indi illa kama yanqusu al-miqyatu ko mikhyatu idza udkhila al-bahra ko kuma idza ghumisa fil bahr. Yace ya ku bayina, da a ce tun halittar farkonku, mutanenku da aljanunku, ƙamu duk ku tsaya fi sa'idin wahidin a fili ɗaya, duk a taro halitta tun daga kan Annabi Adam har a je halittar da za a yi nan gaba. Sai an gama aihuwa, kowa ya zo duniya an gama, sai a tada wa'inda duk suka mutu, sai a ce to ku taru.
Aljanu ma tun na farko har wanda za a haifa a bari sai sun ƙare halittar ƙarshe, sai a tada wanda suka mutu, sai a ce to ku taru, kowa ya faɗi damuwarsa, Allah zai biya masa. Kai Tanko, yaya a ce faɗi iya burinka, ka tsaya ka hanga, ka tuna iya burinka ka faɗa, in faɗa, ki faɗa, ta faɗa, mu faɗa, su faɗa, aljanu, kowa ya faɗi iya burinsa. Kar ka faɗi kaɗan, faɗi iya abun da kake so. Wani ya ce ni sai in ce kaƙin lisge. Eh, wai dan ya fi kowa. Eh, wani da aka ce kai kuma ya za ka ce, ce tab, sai in ce malala gashin tinkiya. To ko malalan ka faɗa ko kaƙin lisgel ɗin ka faɗa, Allah sai ya ba kowa. Ya ce to arzikin Allah bai ragu ba. In kuma ya ragu, to bai wuce irin abin da za ka ɗauki allura ta ɗinkin nan ba, allura sai ka je ka tsoma ta a teku sai ka ɗaga, ta rage ruwan teku? To idan da Allah zai ba kowa burinsa, arzikin Allah bai wuce iya abin da allura ta ɗauko ba. Allah huwal ghaniyyu zur rahma. Allah shine mawadaci mai rahama. Kar ka ɗauka akwai abin da yafi ƙarfin Allah in ka roƙa yayi yawa. Kar kuma kai addu'ar isgilanci. Allah ka sa in zama annabi.
A.
Ka san wannan ƙarya kake yi. Allah ka maida ni aljani. Wannan ka san isgilanci kake.
Mala, to me zan yi da aljani?
Allah ka sa in zama mala'ika. Wannan isgilanci kake. Amma don ka ce Allah ka bani dukiya, Allah ka bani aljanna, Allah ka shirya mun da ‘ya'ya, Allah ka bani ‘ya'ya na gari, Allah ka bani mata ta gari, Allah ka bani miji na gari, Allah ka haifar min da ‘ya'ya na gari, yarana Allah ka shiryar mini, Allah ka daidaita ni da mijina ya ɗan juya mun baya, Allah ka dawo mun da hankalin mijina. Ba sai kin je gun boka. Ga Allah kusa da ke a ɗaki. Za ki faɗa ba wanda ya sani, ki je gun boka mara tsarki, ki je gun malamin tsibbu mara tsarki. Ga Allah.
Sai an kawo kaji wallahi.
To ɗan abun da kike da shi, ‘yan kwanukan ki su ƙare a banza, mijin ya auro ɗaya kuma.
Ta samu ta canza min kwanukan da ƙyar.
Eh, sai ya ƙara kuma ya auro wanda ta fi ki kirki. To amma in Allah kike gayawa, kina kyautata masa, kina gayawa Allah, kina kyautata masa, kina gayawa Allah, Allah zai tirsasa shi ya sassauto.
Da ƙyar ta canza min kwanukan jiya.
To amma girman kai sai ya hana mace ba mijinta haƙuri. Girman kai. Wai in ba shi, ni in ba miji haƙuri? To miji abun goyo ne? Ai namiji ba a yi abun nan menene? In waɗana gorko ban birgila yi.
Hmm?
Wani direba ne muna tafiya ya ce in kaga mace ta shiga mota bata kunce goyo ba, ta zauna ta danne shi haka, to namiji ne.
Goyo.
Amma in mace ce kafin ta shiga za ta cire he ta riƙe shi a hannu.
Ya sababi. A.
Wai su saboda namiji ba ɗan goyo ba ne, gara a bashi wahala.
Amma direban da ya yi karatu ba.
Wata mace ce ta zo ta shiga kawai bata kunce goyo ba, ana ki kunce goyon, ki kunce goyon, ya ce ba mamaki namiji ne. Sai aka duba ko namiji ne, ce ai kaga mace ta shiga bata kunce zane ba, ta sauke yaronta ta danne shi haka kan to namiji ne.
Wannan direba wallahi ba lai.
Ɗaukawa yau da gobe.
Eh?
Yau da gobe yana ɗaukar
Eh, direba ne. Kaga Basiru bai gane wannan.
A'a. Wallahi. Basiru aka ce.
To, shi ya karanta ya ga yau da kullum, akan samu akasi, to amma yau da kullum ya lura da shi. To ba karki ɗauki wannan ka darasin wai ba a yi wa namiji mayanin goyo ba.
Amma wannan gaskiya.
Yana da mayanin goyo wallahi, namiji shine ma wawa kuwa.
Eh?
Ba wawa kanan namiji, yar shekara 15 ya tamar wayo in tana da hankali.
Eh wallahi.
Eh, wallahi, wai ni ya nake ga kana zama yaro ne, wallahi ni wallahi na fi son kurkura ma, ni yanzu kurkura ka kullum ƙara kyau take ni wa.
In ƙara gyara ta wallahi.
Eh, ka sa rigar ka a baibai ma ta ce kai ka sa a baibai din ma ta yi kyau. Kai fa kaya su kai kake musu kyau ba su suke ma kyau ba.
Malam kar ta haukatar da ni wallahi.
Sai ka ga gaba ɗaya ka ruɗe ka zama wawa. To amma wai kin zo wai boka za ki nemo. Eh? In kika fahimci bai da komi wani lokacin ki ɗan san mar 1000, wallahi kin gama jan hankali.
Kai kai kai.
Bai da na shefa ne yayi jigo, ke kuma kin zo kina mar baƙaƙen maganganu.
Wani auren kaddara dai, Allah kiyaye, Allah dai raba mutum da auren kaddara. Eh, me za a yi da auren kaddara?
Ta gaya min haka?
To gaya mun auren da ba kaddara a ciki.
Ita za ta. In ta gaya min haka in fita gida in bar mata shi wallahi.
Eh?
Sai an jima in dawo.
Amma in kika ga mijinki wani hali, wai me ya same ka ne nake gani haka? Ni ba gaskiya in kana haka fa hankali na tashi yake wallahi.
Ce bari kawai wallahi.
Za ka zo ka fita ka bar ni cikin damuwa.
Ce ni ma wallahi.
Ni na fi so in ga ka fita kana cikin farin ciki. Me matsala? Ce bari kawai.
Wallahi ban da nace ba ne.
To ina zuwa.
Yawwa.
Sai ta je ta dan kwakulo ta kwakulo ta baka 500.
Ah.
Don Allah wannan yanzu saboda Allah sai ta je gun boka.
Ai takuna da yawa. Kowa.
Eh?
Ai ta gama da ni.
To wannan 500 ɗin in tun boka aka je ko kuɗin kaza bai kai ba.
Ina mala.
Ko kuɗin kaza bai kai ba, kuma boka ƙarya yake.
Na kafin alƙalami ma.
Gashi 500 kawai ta ishe ta, ta sha kanka. Bi ta zaizai kawai.
Eh wallahi na yadda. Wallahi.
Eh, amma an gun boka ne za ta kashe 2,000. Eh, ya yi kaɗan ko? To duk da haka kuma ranar da ta je gun bokan ta dawo, in ka dawo, in ta yi magana ke, wallahi kake.
Ke?
Ke, kai?
Wallahi. Wallahi ki bi ni a hankali.
To kaga an yi asarar kuɗi, sannan abin da ake na bai ba. Mu yi wa juna sulhu.
Wallahi.
Kuma yan uwa mu riƙa tausayin junanmu. Kun ga azumi ya zo? Kar mu zo mu rinka yin ƙaramin cefane ko muna da hali. Sannan mu je kan tukuba mu riƙa zare ido.
Eh?
Eh, sai ka fita ka ce tafsiri zaka.
Buɗe baki muke yi.
Sai ka yi zango gun man sani ka zaɓi gun da ya fi kyau.
Eh.
A yanka ma ka sha, sannan ita kuma ta zo ta ba saho. Wai in an sha kunu da yamma shikenan ba abincin dare, wai sai dai abincin sahur. Don Allah ba a ci amanar mace ba. A ce wai mace ta sha kunu da magariba, ita da abinci sai da asuba, kuma daga asuba kuma sai wani asuban. Magariba kam sai dai kunu kaɗai.
Ta tafi tsari.
Yo kunun ko kunun gyaɗa ne, kunu zai riƙe gwiwa?
Shi ma kukan ka ta kafuta.
Ya kamata yanda kake so, kai baka haƙura da kunun kaɗai ba, to ita ma a yi cefane. Ko da za ka je wajen ka ci tun da kai mai gwagwarmaya ne, ba a hana ka ba, tun da kai mai nema ne.
Eh. Yawwa.
Kun gane? Amma fa ka tabbatar da ita ma bayan kunu fa na buɗan hanji ne, an yi shi don a buɗe hanji. Ba wai shine abinci ba. An buɗe hanjin kuma ya buɗe baki yana jiran wani abu, an ce ba za ka samu ba. Ba ci amanar hanji ba. In aka yi asham aka gama, ya zama na kuma akwai abin da za a ci mai nauyi bayan hanji ya buɗe. Sannan kuma a jira asubahi a yi suhur. To kaga wannan hankali zai kwanta don suna wahala.
Na'am.
Wata fa daga azahar ta yi ta tashi tsaye kenan. Aiki take, aiki take ga azumi. Sannan bayan nan da a ƙarfe 3 ta tashi, aiki take, fama take. Ya kamata mu tausaya musu suma mu riƙa ɗan yin cefanen da ɗan dama dama. Ko da waje da azumi dai ba mu yi hakan ba, a cikin azumi mu daure, sai in babu, don Allah bai ɗora maka abin da baka iya ba. Ke ma ki tabbatar da kin gane mijinki bai da shi ne, kuma ki riƙa yi masa addu'a. Jahilci ne ki rinƙa yin fushi da mijinki don bai da shi. Addu'a za ki riƙa yi masa, don in ya ji daɗi ke za ki ji daɗi.
Na'am.
In ya ji jiki kuma da dalilin addu'ar ki, ke ma sai kin ji jiki. Don haka addu'a za ki yi, Allah ya baka sa'a. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, dawo da kai lafiya. Allah ya sa a samu abin da aka fita nema. Wannan addu'a tana da kyau. Sannan kuma idan aka kawo miki ki gode wa Allah, ki gode abin da aka baki. Kar a kawo leda an yo cefane ya yi kuru saboda ya ji wa'azi.
Mm.
Ya yi kuru ya taho, ya taho ƙofar gida. In mai sallama ne ya yi assalamu alaikum. In kuma ka ta kabura ne.
Eh. Mu da haka muke yi.
To, ki taso ki jefa mara niyyarsa, kar ki biye mara. In shi haka yake, ke ba haka kike ba.
Eh?
Sai ki manta ki ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, mai gida ka dawo. To sai ya ji a jikinsa kai, ashe sallama ba fa ashe.
Wallahi gobe ni ma sallama zan yi. Ashe ni ashe ni wawa ne.
Eh, ba wai faɗa za ki kai wani iri, kai wallahi matsala ta da kai, kai auren jahili ma akwai matsala.
A in ma ke ta
Sallama ma kai baka iya ba, ba haka zaki ba.
a na wallahi.
Sai ki ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, mai gida an dawo, ai ki sauri ki tarbe shi, sai ki karɓi abin da ya zo da shi. Kar ki yadda yarki ita ne za ta riƙa tarban babanta.
Ko ya yi wallahi. Eh?
Wallahi haka suke yi.
Yauwa ke za ki taso ki karɓa.
Kuma sannan ki yi godiya in kika buɗe, daga ya kawo ki buɗe yana gani tukunna kafin ya ga kai hadda kaza, kai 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 hadda kaza, hadda kai, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗa ma a halin da ake cikin nan yanzu har ka samu kaza da kaza, Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
A wallahi wannan sun
Wallahi wannan albarkar biyowa za ta yi. Kar ku ɗauka wai ka ce ai ba sa mana haka, ba sa jin karatu ne.
To.
Mata idan suna jin karatu yanda muke zuwa muna jin karatu, sun fi mu kirki. Don kai baka da tausayin da mace take da shi.
Malam kuma haka?
Wallahi mace za ta riƙe ɗan wata ta masa wanka, ta wanke kashinsa, ta goge, ta yi kaza, ba ɗanta ba ne ma. Mata fa suna tafiya suka ga wani mutum ya goyo matarsa zai je asibiti ba. Gaba ɗaya suka ce mai akori kura, tsaya tsaya tsaya, suka sauko suka sa zannuwansu suka kewaye, sai da suka tabbatar da sun wanke yaron, sun yanke cibiya, sun tsaftace ta, ba mai gani. Kai kuma in kai ne ka tar da wani ya faɗi a mashin ya karye, ce tab, kaga irin ƴan iskan nan, gudu gudu ƴan iska.
Ni ba na iya kallon irin mugun abu
Wannan wawan shekaran jiya ma haka yi mana yuton wallahi a kwana.
Kuma ya kare.
Ai maganin su kenan. Kai yanzu kana da kirki? Wallahi suna da tausayi fiye da mu. In ana karantar da su suna jin wa'azi kamar yadda muke zuwa muna jin wa'azi nan, inda a ce suna zuwa suna jin wa'azi, wallahi kai da kanka zaka gane canji a gidanka.
Dole mu dinga sa musu wallahi.
Mu suna nan yanzu mu kamar bana. Don haka ku gane, kar ka zo ka zama mugu. Kai da azumin Allah ka riƙa yi wa matanka mugunta, ba abincin kirki, kuma kana da hali a ce kunu da magariba sai baɗi, to sai da asuba sannan a ci abinci, bai yi ba.
Eh?
In akwai hali, ɗan lemon nan, ‘yan fruit ɗin nan, in kana da hali ka kawo. In babu hali kuma Allah ya ce faliyun menene? Eh? Falyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ko zu sa'atin min sa'atihi, mai yalwa, kar ya ce zai yi irin ciyarwar talaka, a'a, ya ciyar cikin irin yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kuntata arzikinsa bai da shi, falyunfiq mimma ataahu Allah, shi kuma sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wanda Allah ya baka shi zaka bayar. Ita kuma mai hankali ce, ta san ƙarfinka, sai ta taya ka da addu'a, sai ta gode wa Allah da ta samu wannan, sai ta tuna cewa wata tana can fa yau bata ma samu ba. Don duk yanda kika kai, to akwai wata ƙasa da ke. Duk yanda ka kai, akwai wani ƙasa da kai. In kuma tinƙahonka akwai wani sama da kai. Kowane irin abu ne kuma akwai wanda ya tsere ma, akwai wa'anda ka tsere musu. Don haka yana da kyau mu san me muke yi a rayuwa. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce,
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah ya ce, Allahu allazi ja'ala lakumul laila. Ku tuna fa Allah da yake kiran ku ku zama mutanen kirki. Allah da yake kiran ka ka zama mutumin kirki, yake kiran ki ki zama mutuniyar kirki, ba fa wani ba ne yake kira, Allah ne. Yace shine ja'ala lakumul laila, wanda ya sanya muku dare, litaskunu fihi, don ku nutsu a ciki. Yanzu ɗazu awa 4 da suka wuce ko awa 3 ko da suka wuce, kowa ya shiga gida ya yi shiru a natse. Yanzu wani idan da za ka gan shi a halin da yake ciki a cikin daren da ya wuce nan, inda zai fito nan da haka sai mu kama shi da igiya mu ɗaure. Eh, ya zama mahaukaci, amma Allah ya suturta shi da dare, ya shiga cikin gidansa ya tuɓe ya aje abin da duk zai aje. Wannan Allah ya yi mana dare ne taskunu, don ku nutsu a cikin dare. Wannan aikin Allah ne, ku nutsu fihi a cikinsa. Wannan hara yini kuma sai Allah ya muku shi musira, ko ina kana kallo. Za ka fita, mai gona ya tafi gona, makiyayi ya tafi kiwo, mai aikin ofis ya tafi, mai aikin ƙasa da masu ofis ya je, mai kasuwa ya tafi, mai ƙodago ya tafi, mai bakanike ya tafi, kowa ya tafi wajen aikinsa da rana.
Allah ne ya mana haka. Idan da ko da yaushe dare ne sarmadan ila yawmil qiyamati, da ba za mu ji daɗi ba. Idan kuma da duka yini ne sarmadan ila yawmil qiyamati, da ba za mu ji daɗi ba. Kuma idan Allah ya ga dama sai ya maida mana shi daren, daren yayi mu kwanta, mu kwanta, mu ga shuru, mu dubi agogo, mu duba mu ga lokaci ya kai, ka ce agogo na bai da kyau, lokaci ya ƙi. In aka yi kamar kwana 3 gari bai waye ba, yaya?
A kwana 3?
Ko kuma a ƙyale mu da yinin kawai, ka yi aiki, ka yi aiki, rana tana nan a ƙarfe 9. Ka yi, ka yi ƙarfe 9. Ka yi, ka yi ƙarfe 9. A kwana 3 a ƙarfe 9. Yaya?
Malam, sai an yi kwana 3 ba?
Sai a je gun shugaban ƙasa a ce kai dare ya ƙi zuwa, zai iya yin rini? Ko in yinin ne kawai dare ya ƙi zuwa sai a je gun shi, ko sarkin garinku zai iya yi muku dare? Wallahi ba mai yin wannan sai Allah. To yaya Allah kuma ya ce muku ku yi ba za ku yi ba, ya ce ku bari ba za ku bari ba, yana hana ku ba za ku hannu ba, yana tirsasa ku ga abin da za ku yi, kuma in kun yi don ku samu aljanna, lahira ku ta yi kyau, shi yake yasa yake yin haka, ba don ku masa noma ba. Allah ya ce wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya ce ban yi mutane da aljanu don me? Don su nema mun arziki ba, don su nema mun abinci ba. Allah shine ar-razzaqu, mai yawan arzutawa, zul quwwati matin, wanda yake da ƙarfin da bai buƙatar taimako. Wannan duk abin da Allah ke cewa mu yi don kanmu ne. Ba abin da Allah zai sai ka yi wai don ka amfane shi. Amma sarkinka in ya sa ka aiki don wani ɓangare na shugabancinsa ne, mai gidanka in ya sa ka don wata fa'ida ne, babanka in ya sa ka don ya samu wata fa'ida, mijinki in ya sa ki don ya samu wata fa'ida, in ke kika sa ɗanki don ki samu wata fa'ida. Amma Allah bai buƙatar wata fa'ida a gunmu, yana mana ne kawai a matsayinsa na yaf'alu ma yuridu, mai aikata yanda ya so, sannan kuma akan wanda yake da iko akan komi da kowa, don shi ya halicci kowa, ya halicci komi. Sannan kuma ya gida biyu, ga wuta ga aljanna. In ka ƙi, ga wuta tana nan, in ka yarda, ga aljanna tana nan. Sai ya ƙyale mu ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimina nara. Wanda yaga yana so yayi imani, ga gidan aljanna. Wanda kuma aljanna bai bata yi mishi ba, to ga wuta nan ya kafurce. Mun tanade ta ne dama don azzalumai masu kangarewa umarninmu. To kar ka yadda ka zama cikin kangararru, ka zama cikin ɗan wuta. Allah ya tsare mu. Sai ya ce litaskunu fihi wan nahara, sannan yini mubsira, don ku kalli komi ku yi aiki. Inna Allaha lahu fadli, lalle Allah ma'abocin kyauta ne mai falala ne alan nasi akan mutane. Sai dai walakin na aksaran nasi, mafiya yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Akwai bawan Allah daga cikin sahabbai ƙanana, daga cikin sahabbai, ƴaƴan sahabbai ne kuma sahabi ne ɗan sahabi. Sai yake cewa Allahumma ij'alni minal qalil, Allahumma ij'alni minal qalil. Sai ɗaya daga cikin manyan sahabbai ya ce, Umar ne, sai ce wace irin addu'a kake? Ya ce a'a, eh to baka ji Allah ya ce walakinna aktharan nasi la yashkuruna ba? Mafiya yawa ba sa gode wa Allah, kaɗan ne kenan suke gode wa Allah. Shi yasa nake so a sani cikin masu godiya, wanda in Allah ya ni'imta ni in gode, in na samu in gode, duk sanda Allah ya min wata ni'ima in gode, in ma ban ga wani abu ya zo ba in tuna ido ma ni'ima ne, hancin da aka bani ina jin ƙanshi ina jin wari ni'ima ne, ina shakar numfashi ni'ima ne, kunnen da Allah ya mini in an yi magana zan ji ni'ima ne, bakin da Allah ya mini ina magana bai yi ni bebe ba, bai yi ni kurma ba, bai yi ni makaho ba, bai yi ni mai hancin da bai jin wari bai jin ƙanshi ba. Duk abubuwan da na ambata ɗin nan akwai wani wanda ba ya da su. Za ka ga ga kunnen amma ka yi kira, ka yi kira bai ji. Ga bakin da haƙori da harshe da komi, amma maganar Allah bai yadda ba, sai riƙa be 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 kawai. Ga idon ƙuru-ƙuru da baƙin da farin duk suna nan amma bai gani. Akwai ko babu? Ga hannun kowace gaba tana nan amma ba sa motsi. Ga ƙafafun kandama kandama, in Allah ya ɗauke lakar sai ka ga mutum yana kwance kawai sai dai a ɗaga. To wannan kaɗai in ka kalla, wannan kaɗai in kika duba, sai ki gane cewa ba ƙaraman ni'ima ba ce.
Sai ki tashi cikin dare ki nafila raka'a biyu don ki gode wa Allah da bai yi ki gurguwa ba, da bai yi ki makauniya ba, da bai yi ki kurma ba, bai yi ki bebe ba, bai yi ki marar hannaye ko kafafu ba. Sannan babbar ni'ima da za ka gode wa Allah, ya kai ɗan adam da za ki gode wa Allah, ya ke baiwar Allah, shine ni'imar musulunci. In ka duba wa'yansu suna nan sun samu mukamin duniya, sun samu ilimin duniya, amma Allah ya toshe musu basira, ba su samu imani ba. Kai kuma Allah ya baka imanin musulunci, ya baki imanin musulunci. Wannan kaɗai abun a gode wa Allah ne. Al-yawma.